Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallin da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.
Ka gyara zama gwamnan Kabawa.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Mai halin jinkan talakawa.
Kauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Ga Jirgi na fito, zaɓi na kowa.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Da Kaura mai tari na baiwa.
Kauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Musa Na Allah da kai na ne na dawo.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Saƙon Kabir Sani Jayin na kawo.
Kauran Gwandu riƙon ka daɗi.
SN gwamna da ne na goyo.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Shi ya ɗau nauyin waƙar na kawo.
Kauran Gwandu riƙon
His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kaura Kebbi, His Excellency Dr. Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu, Kauran Malam Abdullahi Fodiyo, shi ne ya iso a daidai wannan lokaci. Your Excellency, muna maka lale marhaban da iso. Presented today by the Deputy Chief of Staff, Lawal Maishanu. Former Deputy Governor of Kebbi State, of this occasion, Dr. Usman.
I am delighted to be here as a chairman of Kaura for Governor K4G for this special moment, the launching of the magazine that showcased the energy and vision of our governor, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. The magazine theme, A New Kebbi is Born, tell the story of the positive changes happening under the Governor Idris leadership. This publication titled, A Publication of Governor Nasir Idris Eventful Activities in Office, highlight of the activities, project and achievement of His Excellency, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. It's not just a compilation of words, it is a narrative of dedication, progress, and the unwavering commitment to ushering in the new era for our beloved Kebbi State. As you read through this magazine, you will see the real result of Governor Nasir's work, from improving governance to developing our communities. The stories here are not just about what we have achieved. They represent the leader who dreams big, takes action, and believes in making our state even better. I want to thank everyone who contributed making this magazine happen. May this magazine show how we are moving forward together, guided by Governor Nasir Idris Kauran Malam Abdullahi Gwandu. Thank you, and let's celebrate the start of a new Kebbi.
Of a man with tranquility, gentility, simplicity speaks volumes of him.
To say a few of what gathered us here. Dear guests, we owe you an amiable welcome to this eventful event to launch the publication of Governor Idris' eventful activities in office. I am particularly delighted that my boss, Dr. Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu, made it here despite his busy schedules. Sir, we thank you very much. I will want to mention to this credit That he has developed Kebbi State, he has developed Kebbi State Master Plan to help guide the adaptation and implementation of government programs. More so, in order to achieve his pledged desires, there is a need for commitment and viable leadership. I believe whosoever knew Kebbi State, what Kebbi State was before, will agree with me that Kebbi State has gone through a very serious changes. This is evident through the laudable project not only in the state capital, but across the 21 local government in the state. Finally, we welcome the support of all developmental partners and our various stakeholders to join us as we embark on this journey, which Kebbi State, we believe, will be a major contribution to redeeming our country. Thank you for coming and thank you for your kind attention. Assalamu alaikum.
Ladies and gentlemen, we are here under the mobilization of
I feel highly honored and privileged, Your Excellency, ladies and gentlemen, to have the singular honor and opportunity of presenting a review of this very important magazine. Your Excellency, ladies and gentlemen, this magazine is beautifully crafted in 37 pages, and it chronicles the birth of the new Kebbi State under the leadership of a selfless, relentless, tireless, and fearless leader, Dr. Nasir Idris. It presents the biography of the governor and then presented a theoretical background of our journey to democracy in Kebbi State from 1999 to date. It also captures the programs and policies of the Kauran Gwandu administration. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, this beautiful magazine, created by a group of young, visionary, focused, and patriotic sons and daughters of Kebbi State, shows the achievements of the Kauran Gwandu administration in the last 8 months. The first achievement captured in the magazine, Your Excellency, ladies and gentlemen, is the improvement in the security situation of our dear state. The Kaura administration has provided over 27 operational vehicles for security agencies. And then, thank you very much. And about 730 motorcycles for operational use by members of the vigilante in Kebbi State. The Kaura administration has demonstrated more than an ordinary, I mean, interest in the social welfare and well-being of the people of Kebbi State. Over 5.16 billion naira was spent in the procurement of grains that were distributed for the downtrodden and less privileged members of the Kebbi State society. In the area of education, ladies and gentlemen, Kebbi State has never had it as beautiful as it is today. In the area of skill acquisition, Kaura, through the foundations established by his two wives, Nazareth Foundation and the Nana Foundation, have done a lot in the emancipation of women, especially in the promotion of girl child education. In conclusion, the magazine tells us that this is the beginning of a journey that is going to take Kebbi State to the next level. Distinguished ladies and gentlemen, before I take my seat, may I crave the indulgence of everyone here to please rise and give our governor a standing ovation as a mark of appreciation of the wonderful works he has started and as a mark of challenge for him to do more.
Interference.
Other distinguished guests here present, ladies and gentlemen, it is my honor and privilege to invite His Excellency, the Governor's Governor, to cut the tape declaring the unveiling of this very beautiful magazine.
That was the unveiling of this our honorable and noble magazine.
Ladies and gentlemen, can we please give a round of applause as His Excellency unveils the magazine? Thank you very much. I will now.
We are not going to give it for free, it's for launching. And remember, the launching of the magazine, the money raised will be done to fund other activities that will be beneficial to the society and to general masses, especially our kids, the youngest one. Ladies and gentlemen, allow me to invite, I would like to just join in from what Malam Idi said and invite Professor Bello Bada to come forward for his key.
Kaura for governance. When they invited me, I tried to find out perhaps what was their background. I realized they were doing so many other good jobs even before the elections, and I was so happy I accepted the invitation. And I believe, Your Excellency, I believe, Your Excellency, these young people are abokanin tafiya. They have been with you before you became elected. They are with you as you are elected, and they are bringing all of us together here to celebrate you. This is really very good indeed. Your Excellency, I think Isyaku Abdullahi has almost said everything. I don't know what am I going to say. I want to say something that people, maybe the magazine ignored it, or other people really ignored it. In the last 8 years, people like me suffered going about from one government house to the other in the Northwest Zone, trying to beg our governors to please have a good understanding and a good relationship so that they could confront what is really happening in the Northwestern Zone. We couldn't succeed. Some of them were busy trying to look at APC, going, moving the presidency to the south, and they can be vice president from the north. Those for the PDP were struggling to become presidents for their parties. So we couldn't succeed. Now the new governors in the Northwest are very, very friendly to each other. They share so many things. They meet, they speak with one voice, even where it concerns security. When they meet Mr. President, he sees a united Northwest chief executive. This is a very, very good credit, Your Excellency. We observe this. You have reduced our work. Instead of going to lobby, we now know that Allah has given us governors who have love for their own people at heart. And they are doing their best to bring peace and harmony among the people. And not only that, they are working very, very hard from Kebbi to Katsina to Kaduna to Gusau, irrespective of party affiliation. We remain very grateful to God, Your Excellency. Perhaps the magazine was not able to get this. Second, Your Excellency, I personally commend your choice of your own commissioners. For the first time in Kebbi, a governor is choosing commissioners who are loyal to the government, not to any individual. And They know, Your Excellency, that if the government performs, they are lucky, they will continue to be there. If the government does not perform, they know they are in trouble, and the governor can discipline them. They are not brought to the governor by any other person. This is really common knowledge.
Musa na Allah, ga wata kyauta ta zo wurinka daga mai girma kwamishinan kuɗi, Alhaji Abubakar Muhammad Garkuwan Ƙaura. Musa na Allah, ka samu kyautar babur. Ina special assistant?
Hausa Kano tsohon gini.
Ƙaura sannun ka da ƙoƙari.
Ƙaura sannun ka da ƙoƙari.
Ƙaura sannun ka da ƙoƙari.
A wajen magana sai na faɗi.
Jama'ar Kebbi na maka godiya.
Wasu ƙyale zuma sun ɗau maɗi.
Ƙaura sannun ka da ƙoƙari.
Masu kama da sun faɗa ruwa.
Ƙaura sannun ka da ƙoƙari. Ƙaura sannun ka da ƙoƙari.
Ka sa sola a jiha
Jama'ar Kebbi na maka godiya.
Haske ya samu jiha
Sannun ka da ƙoƙari.
Ka inganta mana rayuwa.
Ƙaura sannun ka da ƙoƙari.
A jihar Kebbi ba matsalar ruwa.
Jama'ar Kebbi na maka
Ba matsalar
Ƙaura sannun ka da ƙoƙari.
Mata ta jiha ba ma
Jama'ar Kebbi na maka godiya.
Su ya baka naira miliyan 1. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Kebbi ya ƙara maka wata naira miliyan 1. Na ga Garkuwan Ƙaura ya kira, bari mu ji saƙonsa. Garkuwan mai girma gwamna, kwamishina na ma'aikatar kuɗi, Alhaji Abubakar Muhammad, ya ce ya baka kyauta ta naira 500,000 albarkacin mai girma.
Sarki ba a yi maka tsawa.
Ƙaura ne gwamna.
Masu haushi
Ƙaura ne gwamna.
Kusa gidanku.
Ƙaura ne gwamna.
Ta masoyanka ko masoyan duka al'ummar jihar Kebbi su ne K4G. Wannan ƙungiyar ta taka rawar gani wajen yaƙin neman zaɓe wanda ya gabata na jam'iyyar mu ta APC da kuma zaɓen mai girma gwamna. Yau rana ce ta kashin kunya, rana ce ta kashin kunya. An ce bukin farar kaza balbela ba gayyata ta ake yi ba. To, na tsaya nan a matsayin ko bisa ga wakilcin honorable member wanda ke wakiltar Bagoro constituency, honorable member Alhaji Bello Muhammad Kawoje, Dallatun Bargu, Kogunan Gwandu, ya buɗe wannan launching da naira zunzurutun kuɗi naira miliyan 10. Jama'a, jama'a, a saurara. SA na mai girma gwamna ga shi ne special advisors wanda nike chairing ɗinsu, nike jagorancin wannan tafiya. SA 72, ko ya ba da naira 10,000 10,000, kuɗi sun tashi naira 720,000. Sai ni ciyaman ɗinsu, Alhaji Kabiru Sani Jayin, na ba da zunzurutun kuɗi naira miliyan 1 da dubu 280, wanda ke shi ne cikon kuɗi naira miliyan 12. To jama'a, kun abin ga gidauniya an buɗa, yanzu kan sai ga rago. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, sauran jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akwai foundation na ɗiyata za ta sai kwafi 50 a kan miliyan 5. Iyalina za su sai kwafi 50 a kan miliyan 5. Ni zan sai kwafi 50 a kan miliyan 5. Jimlar kuɗi miliyan 15.
Ya yi shiru.
Sai dai muna godiya, Allah ya
Mai girma gwamna adalci, na ba da albashi na na wannan wata akan littafi guda ɗaya. Na gode ƙwarai da gaske.
Na tsaya na a madadi ina shugaban al'ummar Zabarmawa na jihar Kebbi gaba ɗaya a matsayina na ciyaman ɗinsu, wanda ya kasance shugabancin wannan jiha wanda aka shirya ma wannan lalurar Bazabarme ne da shugabancin jihar Kebbi. Sannan kuma Allah ya ƙaddarci Zabarmawa bayinmu ne, yaranmu ne, mu ne uwayen gidajensu. To hakan ga idan Bazabarme ya abin ƙwarai aka yaba mishi, to Bazabarme aka yaba wa. Bisa ga haka, a matsayina na ciyaman na Zoda, Zoda ta ba da, ta sai littafi guda 10 akan naira miliyan 2. Ba da bayan haka nan, ni Alhaji Sani Sanka na sai ma matan mai girma gwamna su biyu, kowane su 500,000 500, miliyan 1 ke. Ba da bayan haka nan, na sai ma mata na guda huɗu, kowace akan dubu ɗari ɗari, su huɗu 400,000 ke.
Masha Allah.
Ba da bayan haka nan, ni na sai kwafi biyar akan 600,000, da ni da mata na miliyan 1 kenan.
A kawo na tara mana su da kyau.
Jimlar kuɗi abin da sun kama naira miliyan 4, insha Allah.
To, madalla, madalla. To.
Baban Zabarmawa, shugaban, baban Zabarmawa da inda suke.
To, ci gaba.
Shatiman Gwandu.
Ci gaba.
Na tsaya da kowace irin magana. Baban Shatiman Gwandu ya sai littafi guda biyar akan naira miliyan 1. Insha Allah.
Wai ka ɗan za Zabarmawa sai ku dawo ku gaya mana kwafi nawa kuka saya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Mai girma gwamna, sauran jama'a, assalamu alaikum. Na tsaya ne nan a madadin ma'aikatan jihar Kebbi mu nuna lalle wannan tafiya mu ma ba a bar mu baya ba, muna tare da mai girma gwamna Kaura 100%. To a bisa wannan tabbaci zan sai littafin ga da aka wallafa guda 30 akan miliyan 1 a madadina da ma'aikatan gwamnatin jihar Kebbi.
To, masha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء محمد بن عبد الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, jagoranmu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mai girma Honorable Speaker, mai girma sakataren gwamnati, mai girma shugaban ma'aikata na jihar Kebbi, mai girma Chief of Staff na mai girma gwamnan jihar Kebbi, wakilin mai martaba Sarkin Gwandu kuma Uban Doman Gwandu, malamina Dr. Usman Tunga, shugabanmu kuma shugaban wannan tahiya, kuma shugaban alheri, shugaban jam'iyyar APC, Alhaji Abubakar Kana Zuru, Accountant General na jihar Kebbi, mai gidanmu kuma shugabanmu kuma dattijo wanda jihar Kebbi take alfahari da shi, Professor Bello Bada, da sauran dukkan shugabanni da ke wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai girma gwamna da sauran jama'a, Alhaji Kabiru ya yi jawabi da sauran mutane. Wajibi na ga abin da ya shafi tahiya ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kauran Gwandu, ni gayyata ta nike ta wannan taro.
Masha Allah.
Mai girma gwamnan jiya ƙarfe 2 na dare, saboda muhimmancin wannan ƙungiya, ya ce, "Jagaba, ina da taro gobe ƙarfe 11, kuma ina son ka zo."
Masha Allah.
Don haka gayyatar gwamna ga abin da gwamna ya buɗe baki ya faɗi, to ba ƙaramin abu ne ba. Don haka mai girma gwamna, an yi jawabai kuma an ba da alheri, amma wajibi ne in zan fara, in fara ga abin da ya kawo ka, abin da ya kawo mu, abin da muke ƙarƙashi ne, wato jam'iyyar APC. So zan ba da naira miliyan 2 a madadin shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kebbi. Mai girma gwamna, akwai Alhaji Misbahu Aliyu Mai Mai, MD na Mai Daji Global, Manun Dawa Global Ventures. Akwai mota 406 sabuwa wadda tana nan waje da kuma naira miliyan 1 wadda Misbahu ya ba su ga wannan ƙungiya. Akwai Alhaji Sama'ila Mabo, MD Mai Daji Global Ventures, shi ma ya ba da naira miliyan 1 da mota sabuwa 406, amma za a kawo wannan motar ita. Mai girma gwamna, akwai Alhaji Yusuf Musa Yaro, akwai Alhaji Sanusi Zaki Jinsi, akwai Haruna Ladan, akwai Usman Umar Gosho, akwai Rulan Awal Cisapota, akwai members ina na board inda Allah ya sa ka bani jagoranci na Pilgrims Welfare Agency da daraktoci duka na wannan board ɗin sun ba da gudunmuwa ta naira miliyan 3. Sai PA mai girma gwamna, Alhaji Aminu Musa, shi ma ya ba da naira miliyan 1. Dr. Hussaini Kangiwa shi ma ya ba da naira miliyan 1. A madadinmu na ɗalibai na Polytechnic Birnin Kebbi, ga rector ina nan, ga Malam Easy nan, Malam, ɗaliban wannan makaranta sun ba da naira miliyan 1 a madadin rector na Federal Polytechnic.
Ɗaliban wannan makaranta sun ba da naira 500,000 a madadin Malam Ishaku Easy. Mai girma gwamna, mahaifiyata ita ta ba da mota ko wasu sabuwa, ita ma tana nan waje. To, ni na rasa mata inda zan fara. Amma mai girma gwamna, nawa tunani shine wannan ƙungiya dama ana son a yi ta domin ta yada ayyukanka na alheri ga al'umma. So ina son wannan ƙungiya, muna da mazaɓa 225. Kowace mazaɓa ina son wannan ƙungiya ta ɗauko mutum 10. In ka haɗa sun ba da mutum 2,250. Aƙalla su shirya wannan yekuwar da za su yi, su ba da tallafi na naira 5,000 5,000. In ka haɗa, ina ganin zai ba da naira miliyan 11 da wani abu. Kuma ina son in yi amfani da wannan dama ba da take up ni kaina na naira miliyan 10. Idan ka haɗa, akwai miliyan 11 da wani abu, akwai wannan miliyan 10, kusan jimilla abin da za ka haɗawa zai kai naira miliyan 30 da wani abu. Mai girma gwamna, kuma wayannan kuɗin ina baka tabbaci yau kamin sallar mangariba na tabbatar da wayannan kuɗin za su zo hannunsu. Motoci kuma ga su nan waje suna nan suna jira yanzu, mai girma gwamna. To zan gabatar da su ga
Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, sauran jama'a, assalamu alaikum. A madadin deputy gwamna na Kebbi State, Sanata Umar Abubakar Argungu,
Kai, matasa ku saurara.
Ya umurce ni in ta wajen launching na ga za a yi, saboda haka ga iyali ne sun sai littafi 10 akan miliyan 2. Shi ma kai ne ya sai littafi 10 akan miliyan 2. S ɗin shi na ofisinmu sun sai littafi biyar akan miliyan 1, miliyan 5 kenan. Assalamu alaikum.
Na ƙane na gwamna Alhaji Shehu Idris, na sai littafi 1 miliyan naira.
Mai girma gwamna, all protocol observed. Mai girma gwamna, duk buki na executive su legislative ba baya ya kamata a ba su ba, ya kamata ya kasance ma su ne gaba-gaba. Mai girma gwamna, kamar yadda muka saba faɗin cewa gola ne ka ja ya gudu gola da mun shura sai cikin raga kawai. Mun sha faɗin haka nan ba ɗaya ba biyu ba. Bisa ga haka, mu 'yan majalisa mun sai kwafi guda 24 a kan miliyan 10. Bancin haka, mai girma gwamna, ka san mu muna mutunta matanmu ƙwarai da gaske. Mu ba mu ɗauki matanmu da wasa ba. Saboda haka matanmu guda 24 mun sai musu wannan kwafi kan miliyan 2, ya kama miliyan 12 ke. Mai girma gwamna, muna tabbatar muka cewa in yanzu aka ce a ba da kuɗin nan, muna ba da su ƙasa. Saboda haka babu fargaba.
To, a kawo su.
Wanda zai ansa ya sami majalisa wajen doka za mu ba shi insha Allah. Mun gode ƙwarai.
Matsayinmu na patron na wannan ƙungiya, wanda yake uwayen ƙungiya, muna da wanda a uban ƙungiya gaba ɗaya. Tsayi ne bisa ga launching ɗin wannan magazine tamu, duk da mu da abinmu, a madadina na uban ƙungiya na yi launching wannan magazine da naira miliyan 1. A baya daga haka kuma Cikin ayyukan da ya sa muke tara wannan kuɗi, akwai buƙatar kwamfutoci, saboda akwai center-center da muke koya ma yara in suka ƙare secondary school, wata 3 da suke yi kafin su rubuta JAMB, ana samun matsaloli. Yaro zai ci credit duka, amma saboda bai da introductory knowledge na kwamfuta, sai a samu akasi wurin cin JAMB ɗin shi. Yana ɗaya daga cikin aikin wannan ƙungiya. Don haka ga har wa yau, a matsayina na uban ƙungiya, na ba da donation na set of computers guda biyu ga wannan ƙungiya, ƙari ga wannan. Da Allah sai a taimaka mana da waɗannan kwamfutoci. A baya da haka kuma, SSG ya yi magana, ni ma dai na ba da albashi na na watan nan, insha Allah.
Bisa ga wannan gidauniyar da aka ba da donation na Kauran Gwandu Youth Foundation na naira miliyan 10.
Naira miliyan 10.
Eh, naira miliyan 10 wanda Kauran Gwandu Youth Foundation.
Kauran Gwandu Foundation. Muna godiya sosai.
Ga wani sako na bawan Allah, dattijo mai aiki sannu, dattijo wanda ka aikin Allah, ba suna aiki don fariya ba, ba suna aiki don a yaba musu ba. Duk abin da za su yi, za su yi saboda Allah. Sako ne na Alhaji Ibrahim Bagudu, ɗan Madamin Gwandu, ya ba da zunzurutun kuɗi naira miliyan 5 ga wannan ƙungiya.
Masha Allah.
Sannan jama'a, ina son in kira, abin da duk ka san ba ka iya, kar ka ɗauka ma kanka.
Gaskiya.
Kada ku zo ku wa yara alƙawari su kama yawo gidajen ku, ba ku ba su kuɗi ba.
Gaskiya.
In kun yi alƙawari ku ba su kuɗi, akwai account number, kuma akwai wajen kuɗi ga hannu. Ba akwai kuɗi ga hannu ko account. To Allah ka aka mutum ya dubo da yara. Assalamu alaikum.
To, masha Allah.
Dukkan jama'a da suke wannan wuri, assalamu alaikum. Na tsaya nan a madadin kwamishinonin jihar Kebbi domin mu ma mu sai waɗannan littafi kwafi 30 akan naira miliyan 10.
Jama'a, tafa musu da haɗa. Kwamishinoni naira miliyan 10 suka yi launching magazine guda 30.
Sannan ni kaina da iyalina mun sai kwafi biyar na wannan littafi akan naira miliyan 2.
Da sauran mutanen gidanmu, na sai wannan kwafi na littafin a kan naira miliyan 2, kuma a ba da account, yau yau ɗin nan zan sa kuɗaɗen nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Matsayata a madadina, iyalina, na saya kwafi biyar na wannan littafi.
Kwafi biyar a kan naira miliyan 1.
أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamna, a madadina ni kaina da iyalina, na sai kwafi 10 akan miliyan 1.
Kwafi 10 akan miliyan 1.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na yi announcing. Alhaji AI Suru ya ba da kuɗin shi cash. Na sake nanatawa, cash ga su nan an kawo, kuma an yi handing over ga finance committee cash. Naira miliyan 15, naira ɗaya babu. Ga su an aje cash, ba a bi shi bashi ba.
الشيطان الرجيم. A matsayina na wana, Alhaji Umaru Faruku Idris ya ba da kuɗi naira miliyan 2.
Kwafi nawa? Ƙarƙashin SO Media, Yahaya Sarki, ina saƙonku?
Jama'a, salamu alaikum. Press crew na Government House. Kun san 'yan jarida harkar labarai ne. Mun sai kwafi biyu akan naira 100,000. Sa'ilin nan yau labarai kyauta ne. Na gode.
Media Forum, 'yan media na mai girma gwamna, mun sai kwafi biyu a matsayin naira 200,000. Ni zan ba da kuɗin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Abdullahi Gwandu, kuma fitila mai haske ƙasa.
Mai girma Honorable Speaker na Hiddan Zuru, mai girma SSG, Head of Service, kai da dukkanin shugabanni da shugabanninmu na jam'iyya, jama'a, assalamu alaikum. Wannan rana rana ce ta babban farin ciki gare mu, domin rana ce wadda aka shimfiɗa ko aka yi tsari na fitar da abubuwan da ake yi da bayyane da ɓoye. Shi yasa duk wanda ke tare da wannan gwamnati dole ya bada gudunmuwa domin wannan ƙungiya ta ƙarfafa, domin a ci gaba da yin wannan manufa da ta ɗauko, domin alherin da mai girma gwamna yake yi, wanda ake gani, wayanda an ɓoye sun fi shi yawa. Dole wanda ƙungiya ita za ta taimaka muna na fitar da na ɓoye, kuma ta zama dole ta ci gaba da wannan aiki. Ba mun zo don jawabi ne ba. A matsayina na zonal vice chairman na Kebbi North, zonal office na Kebbi North ta ba wanga ƙungiya naira miliyan 1. A kamfaninmu na Lolo Rice ta ba da naira miliyan 2, domin a halin yanzu kowane lokaci muna nan muna aiki, kuma mai girma gwamna ya ba mu ƙarin tallafi fiye da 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 muke yi wallahi. Sannan kuma a matsayina da iyallaina mun ba da naira miliyan 2. Saboda haka ga sako nan, Allah ya sa wannan ƙungiya mu ci gaba da tallafa mata. Mun gode, mun gode. Sai ƙara gode.
Akwai abokina Sanusi Gwandu, ya sai littafi biyar a kan naira miliyan 1. Akwai Alhaji Faruku Kuru, ya sai littafi biyar a kan kuɗi naira 500,000. Idan kun ka haɗa jillan kuɗi a kawo min, ni zan ba da kuɗi.
من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Kebbi,
Ƙungiyar Abdulluwa ita ma ta zo ta sai littafi 1000, amma ba mu ma ta yi magana wannan yadda aka ba kowa.
Assalamu alaikum jama'a, mun tsaya nan ne tare da ciyaman na SSA saboda mu gabatar da tamu gudunmuwa ta naira 500,000. SSA, Senior Special Assistant na mai girma gwamna, sun ba da tasu gudunmuwa ta naira 500,000 ga wannan ƙungiya. Allah shi taimaka.
To,
Allah ta'ala barakatuh. A madadin mai girma ministan shari'a, tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, mun saya magazine guda 10 a kan jimillan kuɗi dala 1,000. A madadin ƙungiyar da take wakilta, ƙungiyar KPG, ita ma mun siye magazine guda 10 a kan dala 1,000. A madadin gidan shinkafar da nake ni ne managing director, ita ba kuɗi za mu bayar ba, za mu ba da shinkafa buhu 50 a kan magazine, ita ma guda 10, insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske.
A madadin ma'aikatan da suke fadar gwamnatin jihar nan, za mu sayi kwafi guda biyar a kan naira miliyan 5.
Rahman Rahim. Mai girma gwamna da dukkan shugabannin da ke nan, a kila wasu za su ga mu ta huska biyu, already kwamishinoni sun huɗu nasu gudunmuwa. Mu muna nan ne a madadin Kauran Gwandu campaign coordinators na 21 local government. A biki Farar kaza an ce balbela ba gaita ta kai ba. Don haka duk wani wanda zai ba da gudunmawa domin a yada ayyuka da ƙoƙarin mai girma gwamna, to mu muna tare da shi, kuma shi ma yana tare da mu. A madadin wannan ƙungiya, mun ba da ko mun sai littafi akan naira miliyan 2.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a matsayina na tsohon vice chairman na Argungu Local Government, na ba da kuɗi naira 100,000 ga littafi guda. Na saya ma iyalina littafi ƙwara guda naira 100,000, naira 200,000, wanda yanzu an ƙare, in Allah ya yarda zan je wurin mota in ba da su.
Masha Allah, muna godiya.
Alhaji Faruku, ga 'yar tulluwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, Zazati, mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwamnan talakawa, gwamnan adalci, gwamnan son ci gaban al'umma, kuma gwamnan adalci, Allah ya saka ma da alheri. A madadin ƙungiyar tsaro, matsayina na kwamanda na tsaro ƙarƙashin jagorancin Accountant General na Kebbi State, mun ba da naira 150,000 ƙarƙashin jagorancin 'yan banga na party office na mai girma gwamna, sun ba da 150,000, kuma a zo yanzu a karɓa, babu ƙarya.
For an opening prayer.
Sai wanga littafi a naira 10,000 ƙwara guda. Cash.
Ta, sai mu kuma ƙungiyar su 'yan tulluwa, wanda gwamnati kowa ya sani, wanda ƙungiya kowa shi to ya fita aljihu ne. Wallahi an mai girma gwamna fara, don mai girma gwamna ko kallo ne kai aljihu ne na cika. Albarkacin AG, albarkacin kwamishinan kuɗi, albarkacin jaye, albarkacin sakataren gwamnati, ƙungiyar mu ta muhiyar tulluwa, da Shehu da Shahabu Lolo, ƙungiyar tulluwa ta sai littafi guda naira 5,000.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Don Allah a ba mu guri.
Mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
A jama'a, da Allah a ba mu guri.
A madadin ni kaina, kansila na Tawan wanda muka aje mulki jiya, na sayi littafi guda naira 100,000, kuma na sayi matata da ɗiyana guda naira 200,000, wai naira 100,000, 200,000 kenan.
Giwan matan Kebbi, garkuwan matan Danko, jagaba kuma ba daga matan Arewa, mu 'yan media da mun sayi kwafi 10 akan naira 200,000.
Da farko dai muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna muna wannan ranar, ba saboda komi ba, saboda a ƙaddamar da wannan littafin. Littafi ne wanda ya shafi al'amura na yau da kullum na mai girma gwamnan jihar Kebbi. Kuma bayanai sun gabata, duk abin da yake cikin wannan littafin an jiya kuma an gani. Na sha faɗa cewa wannan gwamnatin da muke yi, gwamnatin al'ummar jihar Kebbi ce. An yi zaɓe, al'ummar jihar Kebbi sun tsaya sun zaɓi abin da suke buƙata. Kuma da dukkan alamu, wannan watanni 8 zuwa 9 da mun ka yi, al'ummar jihar Kebbi ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Mun yi ƙoƙari mun fara sauke nauyin da muka ɗauka. Kamar yadda aka sani, yayana kuma malamina, a wani taro da aka yi wannan hall ɗin nan, ya faɗi abubuwan da suka shafi al'ummar jihar Kebbi. Kuma abin da ya faɗa ba suka ba ne, gaskiya ne, ra'ayin abin da mutane suke so ne ya faɗa. Mun yi alkawali lokacin da muna kamfen Cewa insha Allah waɗannan abubuwan ba kowa yake iya faɗin su ba, sai irin su Professor Bello Bada. Kowa ya san Professor. In ana son a shace gaskiya, to a gayyato Professor Bello Bada. Abinda wasu ba su iya faɗi, to insha Allah mun san Professor zai faɗe shi, saboda duk fafutukan da yake yi, yana yin ta ne na tabbatar da cewa an samu ci gaba a cikin wannan jiha. Yau Allah ya kaddari na zo na yi constituting ɗin Board and Parastatals na Kebbi State, inda aka fito babu boards and parastatals, ba yi constituting ɗinsu ba, da kuma na tertiary institution. Yau babu tertiary institution guda wadda ba ta da board governing council. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Bisa ga matashiyar da ya yi ne mun ka ɗauki alkawarin cewa idan Allah ya kawo mu, wannan magana ta acting acting za mu kau da ita, kuma mun kau da ita. Ayyuka na alheri ga su nan an soma, kuma kowa ya gani. Gwamnatin Kauran Gwandu gwamnatin malaman makaranta ta, ba su ƙarya. Training ɗin da mun ka samu ga irin su Professor Bello Bada, sun ce mana komi za mu yi mu faɗi gaskiya, kuma abin da duk mun ka san ba mu iyawa, to da Allah kan mu yi alƙawarin shi. So Allah ya taimake mu, mun fara gyaran babban birnin jiha wanda kowa ya shigo jihar Kebbi ya gani. Harkar ilimi mun ba ta muhimmanci sosai, kuma mun fara gyaran makarantun ne wannan gwamnati. A yau ɗin nan da nake magana, gwamnatin jihar Kebbi ɓangaren sha'anin ilimi ta kashe naira biliyan 15 wajen gine-ginen makarantun ne sabbi da gyaran waɗanda annan da sa abubuwan zama da kuma sauran kayan aiki. Gefen lafiya, mun ba da aiki na gyaran asibitoci da kuma sa musu kayan aiki. Gefen harkar noma, mun sai sola masu aiki da hasken rana guda 10,000. Mun sai injimukan ban ruwa waɗanda za a yi converting a maishe su sha'anin gas, su kuma mun ba da oda guda 25,000. Ba saboda komi ba, saboda wannan gwamnati ta jihar Kebbi, gwamnati da ta gabata ta shiga gaba game da sha'anin aikin noma. Saboda haka mun san noma yana biya. Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, da muka zo mun sai takin zamani a tirela guda 220, mun raba ma manoma kyauta. Mun sai abinci tsakanin masara, gero, shinkafa da dawa, tirela 320 mun raba ma al'ummar jihar Kebbi. Wayannan rabon da muka yi, mun raba su ne kyauta saboda al'ummar jihar Kebbi su tabbatar da cewa wannan gwamnati da suka wahala sun ka kafa gwamnati su ce. A sha'anin ɓangaren ma'aikata, na faɗa wannan gwamnati ta yi tsayin daka ta tabbatar da cewa ma'aikata ba sa biyan albashi, ba su biyan kuɗin hutu, ba su biya fensho, ba su biyan gratuity. Daidai da waɗanda sun ka mutu, wannan gwamnati ta biya su death benefit nasu. A yau da nake magana, In dai ba yau mutum ya yi ritaya ba, insha Allah ba ya biyan mu ko sisin kwabo. Head of service kana wuri. Kuma za mu ci gaba da wannan, mu tabbatar da cewa duk wanda an ma'aikaci ya yi ritaya, za a biya shi kuɗin ritaya shi. Duk ma'aikaci wanda Allah ya ɗauki rayuwar shi, ko mace ko namiji, za mu biya shi kuɗin death benefit nashi. Ba mu tsaya a nan ba. Wayannan abubuwan da nake magana na ce za a raba ma al'umma kyauta, ba saboda komi ba, saboda mutane a koma gona. Noman nan da an ka sani gare mu ya zama da duk Najeriya ba wata jiha wadda ta shiga gaban jihar Kebbi game da sha'anin noma. Wannan gwamnati ta tanadi partnership tsakaninmu da federal government. Za mu sai mai na fetur, saboda akwai manomanmu waɗanda suke da injimuka na fetur. Kuma mun sa kwamiti, kwamiti zai fito da hanyar da za a raba kowace ƙaramar hukuma. Za a samu gidan mai ko hudu ko uku ko biyu wanda za a sa mai a ba manoma domin su je su ci gaba da nomansu. So wayannan abubuwan farawa ne, kuma za mu ci gaba. Mun ba da ayyuka na alheri, alkawalin da mun ka yi a masarautar Yauri, za mu yi musu hanyoyi cikin gari. Na ba da aiki na kilomita 5 a cikin gari Yauri. Ingaski Local Government, duk Kebbi State babu ƙaramar hukuma wadda ba a yi ma hanyoyi a cikin gari ba. Ingaski Local Government mun je campaign, sun faɗi buƙatar su, kuma Allah ya shiga ciki, mun yi ɗauki alkawali, kuma mun sauke wannan alkawalin. Ingaski ana ci ana musu hanyoyi cikin gari. Hanyar Wara Malandu, ita ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Mun nemi gwamnatin tarayya, Allah ya kaddari minista na budget shi ne tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Mun haɗa hannu da ƙarfe, gwamnatin tarayya an ba da kuɗi ga ɗan kwangila, ɗan kwangila ya dawo sai za a yi wannan hanyar. Zuru ita ce hanya wadda take ba da matsala, saboda muna ganin su ma ba a yi musu adalci ba, local government ɗin nan guda hudu. Kuma mun je kamfe, mun ga babu dalilin da zai sa a ce Fakai, Zuru, Danko Wasagu da Sakaba, a ce hanya kilomita 100 wanda zai linking ɗinsu da state capital zuwa babban hanya ta Koko, a ce ba a yi wannan hanyar ba. Kamfanin da an ka ba, ba da capacity na yin hanyar. Saboda haka mun nemi gwamnatin tarayya ta soke wannan kwangilar, a ba wani ɗan kwangila. Kuma in ba su ba wani ɗan kwangila, a soke, a ba gwamnatin jihar Kebbi, insha Allah za mu yi hanya. Ina son a sani mun aje kusan kashi 70 na kuɗin da muke tunanin zai yi hanyar. Saboda haka muna nan muna bibiya, gwamnatin tarayya ta yi muna alƙawarin za a soke hanyar. Saboda haka idan an soke hanyar, abin da mun ka aje, abin da ba mu da, mun making provision, speaker ya sani da sauran 'yan majalisa, cikin budget namu na 2024 za mu yi hanyar Zuru in Allah ya yarda. Argungu mun sa injiniyoyi an je an dubo, za mu yi musu kilomita 5 a cikin garin Argungu. An kawo mini, na sa hannu na tura ga due process, a ƙare a kawo ma majalisar zartarwa ta jihar Kebbi ta bada approval, a ba ɗan kwangila ya je ci gaba da aiki. Wayannan abubuwan da nake faɗa, wanda duk ka son ya ga waɗannan abubuwan, Garuruwan da na ambata, ya je ya duba ko ya sa waɗannan mutanen da suke waɗannan wuraren su ɗauko hoto su tura mishi. Wannan gwamnati, gwamnati ce ta al'umma, ba za mu yi ma al'umma ƙarya ba. Abin da muka iyawa shine za mu faɗa. Saboda haka muna kyautata zaton cewa shekaran jiya an yi zaɓuɓɓuka, kuma mutane sun yi ma gwamnati adalci. An yi zaɓe, Allah ya ƙaddari 'yan majalisar tarayya guda biyu duka APC ta ci su. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Akwai sauran 'yan uwana gwamnoni wayanda aka yi waɗannan zaɓen, Allah ya ƙaddari wayanda sun ka tsayasuwa ƙarƙashin jam'iyyar APC ba su ci zaɓe ba. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Yana da kyau koyaushe mutane a yi musu adalci. Idan mutane aka yi musu adalci, insha Allah duk abin da an ka nemi su yi, za su yi wannan abun gani. Wannan ƙungiyar kuma ina son a sani, ita ce ƙungiya ta farko wadda ba ni na neme su ba, su suka kafa ƙungiyarsu, suka samu da suna, kuma suka kama yawo local government by local government, suna zuwa suna ba da gudunmuwa, littattafai, gyaran dispensaries, tallafa ma marayu da dai sauransu. Kuma su a ƙungiya ta farko wadda ta fara cewa Ƙaura, muna son ka fito takara. Da kowa ya san tafiya ta takarar Ƙaura ta zo abin da Bature ka ce ma with a lot of turbulence. Tafiya ce wadda is almost 90% bumpy. Amma dai da yake Allah ya riga ya destiny din shugabanci ga malamin makaranta, Allah ya ba shi mulkin jiha. Lokacin da na fito ana cewa Ƙaura baya da kuɗi, Ƙaura malamin makaranta ne, malamin makaranta bai mulkin jiha Kebbi, da dai sauransu duka abubuwa. Har waɗanda a kusa ga Ƙaura suna yin wannan magana. Amma saboda Ƙaura ya yarda da cewa Allah shi ka yin al'amari, kuma ya mai da al'amari ne ga Allah, duk da element of gang up da komi da komi ne da aka yi, amma Allah ya ce Ƙauran nan dai ne. An yi zaɓe, an gama. Ko yaushe ne kawo na karɓi microphone, ina yi muna matashiya. An zo an yi zaɓe, local government 21 a jihar Kebbi, Ƙaura ya ci 18, ya bar uku. Bambancin ƙuri'a, Ƙaura na da bambancin ƙuri'a 45,278, amma an ce kawai zaɓe bai kammala ba. Ni ban taɓa jin wanga ba a tarihin siyasa. Duk da rinjaya, local government 11, ka ci 18, ko nan dai an ka tsaya, ai ka ci zaɓe. Ga bambancin ƙuri'a 45,000 da wani abu. Aka ce a zo inconclusive. Inconclusive, mutum 31,418 su suka hito zaɓe. Kuma Ƙaura ya ci 19,000 da wasu ɗaruruwa. Allah ya ce haka nan. Aka zo aka yi declaring ɗin Ƙaura ya ci zaɓe. Ba a yi kwana 3 ba, an ka maka Ƙaura kotu. Aka kai Ƙaura tribunal. Da yake Allah shi ka yi al'amari, da 'yan majalisa waɗanda an ka zaɓi Ƙaura tare da su, Ni ce musu, 'yan majalisa, speaker taro min 'yan majalisa, ku zo mu yi addu'a. Mun ka yi addu'a, mun ka ce, Allah, ka san yadda harkar takarar ga ta kasance, kuma ba wata manufa gare mu ba, manufanmu shine ta ci gaban al'ummar jihar Kebbi. Allah, kujera guda ta APC ka a amsa a ba wasu. An ansa ko ba a ansa ba? To, a baya an kai ni tribunal, mun ka ci tribunal, aka koma maka mu Court of Appeal. Duk 'yan majalisa na kowa Court of Appeal ta bashi judgment cewa shi an zaɓaɓɓe. Ni ma ta bani. Ba a yarda da nawa ba ni, don nauna aka so a amsa. An ka kai ni Supreme Court. Alƙalai bakwai na Supreme Court kowa ya ce Ƙaura nan da shi ya ci zaɓen. To shi yasa tahiyyar nan tamu ta Allah ce. Muna son mutane su kwantar da hankalinsu, insha Allah alherai da dama na gwamnati za su kai gare su. Mun yi SA, SSA da Senior Special Advisors, mun yi su guda 2,114. Kuma ba mu gama ba, za a ci gaba insha Allah. Za a ƙara yin SA saboda mutane su samu walwala. Daga ƙarshe muna godiya bisa ga karimci waɗanda mun ka gayyato suka baro ayyukansu wurare daban-daban suka zo aka yi wannan taron da su lafiya. Waɗanda suka taimaka da wannan gidauniyar da aka yi na ba da gudunmuwa na manyan kuɗaɗe na tabbatar da cewa wannan ƙungiyar ta tsaya da ƙafafunta, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. Wayanda kuma Allah ya ƙaddari ba su samu abin basuwa ba, su taimaka ma wannan ƙungiyar da addu'a. Allah ya sa su ci gaba da abubuwan nan da suke yi na alheri. A nan gaba kaɗan azumi an tafe, kuma abin da muka yi ba za mu fasa ba. Za mu sai abinci dangin gero, shinkafa da masara, za a raba ma al'ummar jihar Kebbi kyauta. Kuma wannan gwamnati a kowace ƙaramar hukuma za a samu masallatai wayanda za a dinga yin abinci na sha'anin gefen lafiya. Likitocinmu in suka je karatu suka dawo, ba su zama asibitocin jiha, duk da akwai bond tsakaninsu da Kebbi State Government. Na kira chairman na NMA da mutanensa, na tambaye su meye ne dalilin da yasa likitoci in suka zo ba su son yin aiki a asibitocin jiha. Ya gaya mini, ya ce saboda bambancin albashi. Na ce nawa ne bambancin albashin tsakanin likitan Federal Medical Center da likitan Sir Yahaya ko likitan General Hospital Zuru? Ya ce mini bambancin bai wuce 100,000, highest 150,000. To na gaya musu, na ba su tabbaci in dai wannan ne, likitan mai aiki asibitocin jihar Kebbi ba za su koma zuwa Federal Medical Center ba. Za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun inganta sha'anin kiwon lafiya, saboda mutanenmu, asibitocinmu, likitoci da nasu nasu suna bari. Kwamiti yana nan yana aiki kuma ya ma kammala. Ba da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu ɗauki ƙarin likitoci da kuma nasu nasu. Makarantun mu da tertiary da primary da secondary school, na san na ba da umarnin University Aliero su ɗauki malamai Domin me? Domin suna da ƙarancin malamai na wasu subject. So haka za mu ba da dama ga sauran tertiary institution, za mu ba su dama insha Allah su ma su ɗauki malamai domin ya zama na wayannan gurabun da babu an cika su. Malaman makaranta na primary da secondary, na ba da umarni a duba waɗanda duk adda teaching qualification a haɗa su. Gwamnatin jihar Kebbi za ta yi recruiting ɗin malaman makaranta insha Allah cikin wannan shekara. Muna faɗin waɗannan abubuwan ne domin a bi sawu a tabbata. Abin da muka faɗa muna faɗi ne bisa ga gaskiya. Abin da duk mun ka san ba mu iya ba za mu faɗa ba. Saboda haka wayannan abubuwan za mu ci gaba da yin su. Inda duk muka duba inda al'ummar jihar Kebbi ma'aikata suke musu da karanci, da gefen lafiya, da gefen education, da duk wasu gefe, za a ɗauke su. Jiya na ba da umarnin makarantun ne mata wayanda an ce za ka iske makaranta guda matron guda gare su. Akwai mata makaranta, 'yan makaranta kusan 1,000 ko 1,000 da wani abu. An ce mace guda ka kula da su. Na ba da umarni a ɗauki matrons, a ɗauki sergeant sergeant, a ɗauki masinjoji domin a cika waɗannan gurabe. Daga ƙarshe za a tsaya a nan. Kuma ina farin ciki wannan gayyatar da aka yi mini, kuma duk wanda ya ba da gudunmuwa bisa ga tafiyar da wannan ƙungiya ta 4KG, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Mun gode, mun gode.
Congratulations, sir. Last but not the least, muna da wato
That some people are born great, some achieve greatness, while some have greatness thrusted upon them. Before you today is a man who has juxtaposed these three qualities because he was born greatly in Birnin Kebbi. He achieved greatness by dint of hard work, and by the grace of God, greatness has been trusted upon him as the governor of Kebbi State. It is not an accident that a man with such sterling leadership qualities, with the kind of experience, with the kind of education, with the kind of background, with the kind of humility, with the kind of tirelessness, with the kind of selflessness that Dr. Nasir Idris has acquired to be the governor of Kebbi State. Everyone who knows Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu knows him to be a teacher. Today he is a teacher's a teacher, a headmaster's a headmaster, a supervisor's supervisor. Apart from that, Dr. Nasir Idris was the chairman of the NUT in Kebbi State. He was the national treasurer of the NUT. He was the national president of the NUT. He was also, by the grace of God, the national vice of the Nigeria Labour Congress. Distinguished ladies and gentlemen, Nasiru Kauran Gwandu did not aspire to be the governor. But what can he do when Allah has destined that he will be a governor? Nasir Idris has never thought of contesting for the position of the governor of Kebbi State. But what choice does he have when it is Allah that does what he wants, when he wants, and where he wants? Distinguished ladies and gentlemen, on May 29th, after a landslide victory at the polls, Dr. Nasir Idris was sworn in as the executive governor of Kebbi State. Since then, Kebbi has moved from greatness to greatness, from bounty to bounty, from light to light. And today, this very important, this very beautiful initiative of our young people have considered him worthy of this very important award and this very important gift. To do this will be my father, my teacher, my leader, my inspiration, Who will call a spade a spade even if you put a gun on his head. And I'm sure Dr. Nasir Idris has imbibed a lot from the sterling qualities of our teacher, Professor Bello Bada. Bello Bada is here in this hall today because, like I would love to say,
a symbol of appreciation from the people, and we share.
Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yada labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yada labaran nan ƙwaya ɗaya tallin tal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.